ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم ثم جاءكم رسول
Bayyana abishi duk da haka su ki su ci gaba da yi, kuka kenan sun bar nasu addini. لأن الميثاق الذي في كتابه مشتمل على اتباع محمد، domin alkawari wanda a cikin littafinsa ya tattara ga cewa in Muhammad ya bayyana a bishi. Bi qaulihi ta'ala: wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina, ka ambata lokacin da Allah ya amshi alkawalin annabawa, wato wanda ya kulla tsakani ne da su. Lama ataitukum min kitabin, wato Allah ya ce ma annabawa ga wannan alkawali, ban zo muku da wani littafi ba wa hikimatin ko wani hukunci, summa ja'akum rasulun, sannan wani manzo ya zo muku, musaddiqul lima ma'akum, mai gaskatawa ga abin da a tare da ku na littafai, wal hikimati, kuma da shari'ar da aka gare ku, wa huwa sadiqul likulli nabiyyin. Wannan ba annabi Muhammadu ɗaya ba, kowane annabi ya taho bayan wani annabi ya ti ba da akhar ila Muhammad, har zuwa ga Muhammad na ƙarshe. La tu'minun nabi, to za ku yi imani da shi, wala tunsarunna, kuma lalle za ku taimake shi. Kowane annabi ya taho baya gare ka yayi daidai da abin da annaka bai saba ba, to wajibi ne ka taimake shi. Wato Allah ya ɗauki alkawalla ga annaba haka. Ai in adrakatumuhu, in kun ka riske shi kuna dare ku bi, wa umamuhum tabi'un lahum, amma al'ummomin su masu bi fi zalika. Wato kenan in kai baka riska ba, ka umarci al'ummarka su bi. Awa sannan ya ce aqaratum ala an wa akhadtum ala zalikum isri, kun yi iqrari, kun tabbatar, kuma kun riƙi alkawali na akan wannan. Qalu aqarna, suka ce eh, mun yi iqrari, mun shaida. Qala fashhadu, to ku yi shaidu akan kawunan ku, wa adba'ikum, mabiyanku, bi zalika. Wa inna ma'akum min shahidin, wa ana ma'akum, ni wato inji Ubangiji, ni tare da ku ina cikin masu shaidu akan ku. Duk wanda yake wani addini ya zo masa wanda yake daga Allah, ya ki barin nashi, ya ci gaba da nashi, ya ki bi wannan na ƙarshe, to shikenan ya saba mu alkawarin Allah, ya saba mu abin nan manzonsa. Saboda haka wato duk ba Yahude na ƙwarai ko ba Nasare na ƙwarai tile ne shiga musulunci. In ba haka nan ba, ya ki bin abin da Injil yake ciki, ya ki bin abin nan, domin Bible yana cewa in kwamfata ya taho a bishi, in bai abin nan, in ba bishi ba kenan ba yi aiki da abin nan da Bible ba. Haka nan Taurat shi ma. Kun gane ko? To wannan
تولي بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Faman tawalla ba da zalika, duk wanda ya kauda kai bayan wannan alkawali da Allah ya ɗauka ga annabawa, kun ka riske shi kuna dare ku bi, wa umamuhum tabi'un lahum, amma al'ummomin su masu bi fi zalika. Wato kenan in kai baka riska ba, ka umarci al'ummarka su bi. Qala, wato sai bayan Allah ya yi musu wannan alkawali su annabawa, sannan ya ce aqaratum ala an wa akhadtum ala zalikum isri, kun yi iqrari, kun tabbatar, kuma kun riƙi alkawali na akan wannan. Qalu aqarna, suka ce eh, mun yi iqrari, mun shaida. Qala fashhadu, to ku yi shaidu akan kawunan ku, wa adba'ikum, mabiyanku, bi zalika. Wa inna ma'akum min shahidin, wa ana ma'akum, ni wato inji Ubangiji, ni tare da ku ina cikin masu shaidu akan ku. Duk wanda yake wani addini ya zo masa wanda yake daga Allah, ya ki barin nashi, ya ci gaba da nashi, ya ki bi wannan na ƙarshe, to shikenan ya saba mu alkawarin Allah, ya saba mu abin nan manzonsa. Saboda haka wato duk ba Yahude na ƙwarai ko ba Nasare na ƙwarai tile ne shiga musulunci. In ba haka nan ba, ya ki bin abin da Injil yake ciki, ya ki bin abin nan, domin Bible yana cewa in kwamfata ya taho a bishi, in bai abin nan, in ba bishi ba kenan ba yi aiki da abin nan da Bible ba. Haka nan Taurat shi ma. Kun gane ko? To wannan
تولي بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Faman tawalla ba da zalika, duk wanda ya kauda kai bayan wannan alkawali da Allah ya ɗauka ga annabawa, ya ki, wa ulaika humul fasiqun, wadannan su ne fasikai masu fita daga imani. Fa adad damira fi tawalli an labziman, wato wanda ya karkace, sannan ya ce waɗannan, bai ce wannan ba. Wa jama'a ulaika hamlan alal ma'ana, domin masu haka nan masu yawa ne. Faman akhadha zalika almithaq ya'rifu annahu la yanbaghi lil yahud, wato wanda duk ya ɗauki wannan alkawali zai sani cewa baya kamanta ga wani ba yahude ko ga wani ba nasare.
An yastamirra bi tamassuki bi yahudiyyati, shi doge yayi riƙon abin nan yahudancin sa, au nasraniyati ko kristancin sa, bai tafi islam, shi bar musulunci ba da ma ta bayyana lahul haqq, bayan gaskiya ta bayyana gare shi. Wa illa fa laysa ala shay'in min dini, in ko bai yi haka nan ba, to baya akan addinin sa ga komai, baya komai cikin addini bisa ga yardar su, su bi hukunce hukuncen sa, wa karhan ko kuma bisa ga tilas, bi sayfi da takobi, wa mu'ayanati ma yuljau ilaihi, wato ko kuma bin dokokin Allah, ko kaso ko baka so ba, tilas ka bi. Wa ilaihi turja'un, kuma zuwa ga Allah ake mayar da ku. Kun fahimta? Da imani bi dinillahi, al-iman bi jami'il anbiya'i, imani ga dukan annabawa.
إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن
Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kuma shi a lahira yana cikin masu hasara, limasirihi ila na, domin zama washi zuwa ga wuta al-mu'abbadati alaihi, wanda an ka dawwama, wato ya hasara kansa kenan. Allah tsare mu. To ci gaba.
كيف يهدي جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
To ula'ika, waɗanda a haka, jaza'uhum anna alaihim la'natullah, abin da a sakamakon su wato la'ana Allah ya nisantar da su daga rahamashi, da kuma mala'iku, kullum mala'iku na yi musu azaba, na musu cewa Allah la'ane su, wannan su ajimi da mutane duk gaba ɗaya suna cewa Allah la'ane su, tunda sun san gaskiya sun kaki aiki da ita, to Allah ya nisantar da su daga rahamashi. Khalidina fiha.
A nan ita wannan aya ne.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Sabiqa, kuma aya wadda ta gabata na cewa sai wanda ya tuba, ya nuna kenan wanda Allah ya nufa da tsira zai sa ya tuba kamin ya mutu. Da an ka ce ilal ladina tabu, sai wanda sun ka tuba ila wa hasilul jawabi, abin da dai hasilin jawabi, anna tawbatahu inna ma tuqbalu, tuban mai tuba wanda ya yi kafirci ana karɓar ta idan kana sahihatan, in ta zan ingatatta. Wa min shuruɗi sihhati, akwai daga sharuɗan ingancin tuba, Allah ya sila ila haddil gargara, kada ya kai ga lokacin da zai mutu. Amma in lokacin mutuwa ya taho, ya ga mutuwa ta iso, ya ce na tuba, to ba a karɓa. Fa in lam tasiha fa hiya ghairu maqbula, amma in wato inganci ba waɗannan sharuɗa ba su samu ba, to ba a karɓa. Wa dinuhu ghairu maqbula, addinin da ya duk ba karɓa ba, li'annahu ghairu islam, domin ba musulunci ba ne. Li'annahu min shurudil islam al-iman bi jami'il anbiya, domin yana daga cikin sharuɗan musulunci mutum ya yi imani da dukan annabawa, wa ma unzila ilaihim, da abin da an ka saukar musu. Wa ulaika al-mawsuna bil kufr, wadanda an ka sifanta da kafirci da annabawa, wato yahud, humul dalluna, su ne batattu, ay almutanahuna fi dalal, wanda sun ka kai iyaka ga bacewa. Wa yas'ubu alaihim an yatruku ladahum, domin wanda ya saba da bata, to kuma yana wuya gare shi bar batan nan ya komo zuwa ga gaskiya, li shiddati guluhum fi, domin sun yi tsanani ciki, sun zurfafa ciki. Wa gairuhum aqrabu ila al-iman bi Muhammadin minhum, wato saboda haka waɗanda ba su ba sun yi kusa ga imani da musu. Wa hablin minan nas, kuma sai kuma da wata yagiya daga tsakaninsu da mutane muminai, wa huwa ahaduhum ilaihim bil amana, ko dai su yi musulunta ko kuma su yi alkawali da amana na su ba da jizya, ala ada'il jizyati, ay la ismata lahum ghayra zalika, ba su da wani abu da zai tsare su, ko dai su musulunta ko kuma su biya jizya. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, sannan suka komo da wani fushi daga Allah. Wa diriba alaihimul maskana, kuma an ka buga walakanci akan su, abin da an ka buga wato kamar hatimi, wato har abada yana tare da su. Wa hiya shine annal yahudi, wato ba Yahudi, yazharu min nafsihi al-faqr, ko da yaushe talauci na bayyana gare shi, wa in kana ganiyan musiran, ko da wadatacce ne yana da komai. Zalikal mazkur, abin da an ka ambata ɗin nan, sababa gadabillahi, wannan kuma kashewa da kafirci su ne sababin hushin Ubangiji. A in gainu ɗin nan babu ta gadabillah wa darbil maskanati alayhim, kuma shi yasa a sa talauci akan su. Wa kanu yatadun, kuma sun zan suna ƙetare wa haddi, yatajawazuna al-halal, suna ƙetare halal ila al-haram, zuwa ga haram.
Don haka nan kullun cikin wulakanci suke. Allah ya tsare mu.
Kaman
ba
ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Laisu sawa'a, amma su Ahlul kitabi ba duka daidai ba, duka muyagu ne zalla ba, wato ba daidai suke ba. Min Ahlul kitabi ummatun qa'ima, daga cikin mutanen littafi akwai al'umma wadda ta tsayu da gaskiya, mustaqima, wadda yake ta Allah, suna karatun Qur'ani, suna sallah, suna bin abin da Allah ya ce. Yu'minuna billahi.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
To yu'minuna billahi, suna imani da Allah, wal yawmil akhir, kuma suna imani da ranar lahira, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna wa'azi, wato suna umarni da alkhairi da wanda an ka sani ga shari'a, suna hani daga abin da ba sani ba ga shari'a, wato suna wa'azi. Wa yusari'una fil khairat, kuma suna gaugawa ga ayyukan alkhairi. Wa ulaika al mawsufuna, waɗannan da an ka sifanta da wannan daga cikin Bani Isra'ila, min as-salihin, su suna cikin na ƙwarai. Wa minhum, akwai daga cikin su man laysu kazalika, wanda ba haka suke ba. Wala su min salihin, su ba cikin salihai suke ba, wato su kafirai ne kenan. To ci gaba.
وما تفعلوا من خير فلن تكفروه والله عليم بالمتقين.
To wa ma yaf'alu, wato abin da sun ka aikata, wato su waɗannan al'umma na ƙwarai na Ahlul kitabi, abin da sun ka aikata min khairin na alkhairi, falan yukfaru, ba za a rasa musu sakamakon sa ba. An karanta da abin nan ta, wato kenan ku musulmi ma taf'alu min khairin falan tukfaru, abin da an kun ka aikata na alkhairi ba za a hana ku ladar shi ba, wato ba za a karkare muku a kafirce muku a ki ba ku ladar shi ba. Wallahu alimun bil muttaqin, Allah masani ne ga masu tsoron Allah, al muttabi'ina, waɗanda yake masu bin awamirahu, umarninsa, wal mujtanibina nawahiyahu, masu nisantar abubuwan da ya hana. Wala yatrukuhum bal yujazihim, Allah ba shi barin su amma zai saka musu. Thumma wasafa al-kufar bima yati, sannan ya sifanta kafirai da abin da attafe, fa qala, ya ce.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To, innal ladina kafaru, waɗanda sun ka kafirta daga hukunce hukuncen Ubangiji, lan tughni anhum amwalun, dukiyoyinsu ba za su tunkuɗe musu komai ba. Wala auladum, haka nan ƴaƴansu ba za su tunkuɗe musu shay'an komai ba min Allah, daga azabar Ubangiji. Wa khasahuma bi dhikri, ya keɓance ƴaƴa da dukiya, li'anna al-insana yarfa'u an nafsihi taratan bil mali, domin mutum yana tunkuɗewa musiba daga kansa da dukiya wani lokaci, wa bil isti'anati bi auladi, ko kuma ya nemi taimako ga ƴaƴa ne su taimake shi don a tunkuɗe masa. Wa ulaika ashabun nar, kuma waɗannan waɗanda yake sun ƙi bin umarnin Ubangiji su ne ƴan wuta, su ne abokan wuta, hum fiha khalidun, masu dawwama ne cikin wuta. Allah ya tsare mu daga to ci gaba.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم، فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم.
Shurudil islam al-iman bi jami'il anbiya, domin yana daga cikin sharuɗan musulunci mutum ya yi imani da dukan annabawa, wa ma unzila ilaihim, da abin da an saukar musu. Wa ulaika al-mawsufuna bil kufr, waɗanda an ka sifanta da kafirci da annabawa, wato Yahud, humul dalluna, su ne batattu, ay almutanahuna fi dalal, wanda sun ka kai iyaka ga bacewa. Wa yas'ubu alaihim an yatruku ladahum, domin wanda ya saba da bata to kuma yana wuya gare shi bar batan nan ya komo zuwa ga gaskiya, li shiddati guluhum fi, domin sun yi tsanani ciki.
Sun zurfafa ciki. Wa gairuhum aqrabu ila al-iman bi Muhammadin minhum, wato saboda ka waɗanda ba su ba sun yi kusa ga imani, don wanda bai riga ya zurfi ba yan ka faɗa masa gaskiya zai komo, amma wanda ya zurfi bai iya komowa. Allah ya tsare. Ci gaba.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. أولئك لهم ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
To, dole ba alaihim zilla, wato bayan haka nan kuma an doka walakanci a kansu. Aina ma suke, duk inda an ka same su, ai haisu ma wujudu, duk inda an ka same su, wala izza lahum, ba su da daraja, wala atisama, kuma ba su iya tsare kansu, tunda ya zan sun bar abin da Allah ya ce musu su yi. Illa bi hablin minan nas, ba ta ba su iya tsayuwa da kansu sai dai da wani alkawali na daga Allah, min Allah, bi ahadin bi an yuslimu, sai in sun musulunta, wa tazulu anhum dhilla, walakanci ya gushe musu. Wa hablin minan nas, kuma sai kuma da wata yagiya daga tsakaninsu da mutane muminai, wa huwa ahaduhum ilaihim bil amana, ko dai su yi musulunta ko kuma su yi alkawali da amana na su ba da jizya, ala ada'il jizyati, ay la ismata lahum ghayra zalika, ba su da wani abu da zai tsare su ko dai su musulunta ko kuma su biya jizya. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, sannan suka komo da wani fushi daga Allah. Wa diriba alaihimul maskana, kuma an ka buga walakanci akan su, abin da an ka buga wato kamar hatimi, wato har abada yana tare da su. Wa hiya shine annal yahudi, wato ba yahudi, yazharu min nafsihi al-faqr, ko da yaushe talauci na bayyana gare shi, wa in kana ganiyan musiran, ko da wadatacce ne yana da komai. Zalikal mazkur, abin da an ka ambata ɗin nan, sababa gadabillahi, wannan kuma kashewa da kafirci su ne sababin hushin Ubangiji. A in gainu ɗin nan babu ta gadabillah wa darbil maskanati alayhim, kuma shi yasa a sa talauci akan su. Wa kanu yatadun, kuma sun zan suna ƙetare wa haddi, yatajawazuna al-halal, suna ƙetare halal ila al-haram, zuwa ga haram. Don haka nan kullun cikin wulakanci suke. Allah ya tsare mu.
Kaman
ba
ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Laisu sawa'a, amma su Ahlul kitabi ba duka daidai ba, duka muyagu ne zalla ba, wato ba daidai suke ba. Min Ahlul kitabi ummatun qa'ima, daga cikin mutanen littafi akwai al'umma wadda ta tsayu da gaskiya, mustaqima, wadda yake tana akan gaskiya, sabitatun alhaqi, tabbatatta akan gaskiya, kamar Abdullahi ibn Salam radiyallahu anhu wa ashabuhu. Yatluna ayati Allah, suna karatun ayoyin Ubangiji, ana al-layl, tsakar dare, wato cikin sa'o'in dare, fi sa'ati, wa hum yasjudun, suna sallah, wato suna sallah, suna karatun Qur'ani, suna sallah, suna bin abin da Allah ya ce. Yu'minuna billahi.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
To yu'minuna billahi, suna imani da Allah, wal yawmil akhir, kuma suna imani da ranar lahira, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna wa'azi, wato suna umarni da alkhairi da wanda an ka sani ga shari'a, suna hani daga abin da ba sani ba ga shari'a, wato suna wa'azi. Wa yusari'una fil khairat, kuma suna gaugawa ga ayyukan alkhairi. Wa ulaika al mawsufuna, waɗannan da an ka sifanta da wannan daga cikin Bani Isra'ila, min as-salihin, su suna cikin na ƙwarai. Wa minhum, akwai daga cikin su man laysu kazalika, wanda ba haka suke ba.
Wala su min salihin, su ba cikin salihai suke ba, wato su kafirai ne kenan. To ci gaba.
وما تفعلوا من خير فلن تكفروه والله عليم بالمتقين.
To wa ma yaf'alu, wato abin da sun ka aikata, wato su waɗannan al'umma na ƙwarai na Ahlul kitabi, abin da sun ka aikata min khairin na alkhairi, falan yukfaru, ba za a rasa musu sakamakonsa ba. An karanta da abin nan ta, wato kenan ku musulmi ma taf'alu min khairin falan tukfaru, abin da an kun ka aikata na alkhairi ba za a hana ku ladar shi ba, wato ba za a karkare muku a kafirce muku a ki ba ku ladar shi ba. Wallahu alimun bil muttaqin, Allah masani ne ga masu tsoron Allah, al muttabi'ina waɗanda yake masu bin awamirahu umarninsa, wal mujtanibina nawahiyahu masu nisantar abubuwan da ya hana. Wala yatrukuhum bal yujazihim, Allah ba shi barin su amma zai saka musu. Sun wasafa al-kufar bima yati, sannan ya sifanta kafirai da abin da attafe, fa qala ya ce.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To innal ladina kafaru, waɗanda sun ka kafirta daga hukunce hukuncen Ubangiji, lan tughni anhum amwalun, dukiyoyinsu ba za su tunkuɗe musu komai ba, wala auladum, haka nan ƴaƴansu ba za su tunkuɗe musu shay'an komai ba min Allah daga azabar Ubangiji. Wa khasahuma bi dhikri, ya keɓance ƴaƴa da dukiya, li'anna al-insana yarfa'u an nafsihi taratan bil mali, domin mutum yana tunkuɗewa musiba daga kansa da dukiya wani lokaci, wa bil isti'anati bi auladi, ko kuma ya nemi taimako ga ƴaƴa ne su taimake shi don tunkuɗe masa. Wa ulaika ashabun nar, kuma waɗannan waɗanda yake sun ƙi bin umarnin Ubangiji su ne ƴan wuta, su ne abokan wuta, hum fiha khalidun, masu dawwama ne cikin wuta, Allah ya tsare mu daga to ci gaba.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم، فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Masal ma yunfiquna, wato kafirai suna abin suna ciyarwa, suna ayyukan alheri wato da dukiyoyinsu, amma ayyukan nan ba su da amfani. Wato abin da asiba abin da suke ciyarwa, ay al-kuffar fi hadhihi al-hayati dunya, ga wannan rayuwa duniya, fi adawatin nabi, ko dai su ciyar don faɗa da addini, aw sadaqatun wala ko su yi don alheri. To duka kamar talirin duka bai da amfani, kamar iska ne fi asirin ciki akwai zafi mai tsanani ko sanyi mai tsanani. Asabal harta qaumi, shi iskan nan mai tsananin sanyi ya sami wato abin nan gonan mutane, shukan mutane. Zalamu anfusahum, wanda yake sun zalunci kansu, bil kufr da kafirci wal masiya, fa alqa halakar da shi. Wato kamar mutane ne masu gona mai kyawu, bayan haka nan iska mai tsanani ya taho ya same su, ya sami gonan nan ya busar da ita, sannan bayan haka nan wuta ta tashi ya halaka. Falan yantafi bi, ba zai amfani da shukar su ba. Wa kadhalika nafaqatuhum, haka nan wato abin kamar yadda irin waɗannan masu gona ba su yi amfani da gonan su ba, haka nan kafirai waɗanda sun kai alheri ko kuma sun kashe dukiyarsu wajen faɗa da addini, wato dukiyarsu zahibatun la yantafi'una biha, ta tafi kuma ba za su yi amfani da ita ba. Wa ma zalamahum Allah, kuma Allah bai zalunce su ba lokacin da dukiyarsu ta halaka gaban za, walakin anfusahum yazlimuna, amma kawo nan su sun kazan suna zalunta, wanda kafirci wanda ke na wajabtar da tozartar dukiyarsu, wato ba ta da amfani, domin sharadin a karɓi wani alheri wato imani, in babu imani duk alherin da mutum ya yi ko wani iri ne, na dukiya ne ko na jiki, to ba ya da abin nan, ba karɓa ba. To ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يالونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
To bayan takidin da yayi ga rikicin da suke sawa ga addini, sai kuma ayar da ta tsoratar da musulmi kada su ga daɗin bakin da tsakaninsu da kafirai, wato su ɗauke su mutanen kirki da abokansu. Aka ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗannan imani, la tattakhidhu bitanatan min duni, kada ku riƙe abokai na asiri ba daga cikin ku ba. Wato kenan kada ku ga daɗin abin nan maganar ku, ku ɗauke su abokai kuna faɗa musu asiran ku. La yalunakum khabala, ba su taƙaita muku ɓanna, kullum suna cikin shirye-shirye na kawo muku ɓanna, balle da sun san asirin ku. Waddu law anitum, suna gurin da kun wahala, kullum wahala ku ɗaya suke nema. Wa huwa shiddatu dari, wato tsananin ku suna neman ku haɗa cikin wahala. Kada badatil bagada min abwa, sannan kuma kiyayya ta bayyana daga bakunan su, domin duk yadda munafiki ya koye a kiyayyar da a cikin zuciyar shi, cikin magana zaka gane. Bil waqi'ati fikum, ku su yi mugunyan magana zuwa gare ku, wa ila il mushrikin ala sirrin, ko kuma in kun faɗa musu asiri su sai su gaya mukafirai wa ma abukan yaƙi. Wa ma tukhfi sudurukum akbar, suduruhum akbar. Sannan bayan wato cikin magana da ake gani ake samu daga bakin su wadda ke nuna war kafircin su, abinda zukatan su ke koyewa ya fi girma. Qad bayyana lakum al-ayat, ko mun bayyana muku ayoyi bisa ga kiyayyarsu, in kuntum taqilun, kun zan kuna hankali. To ci gaba.
أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
To ya ci gaba da abin nan falkar da musulmi. Ha antum ya ula, bayyana soyayya gare su, ay liqarabatihim minkum, don waye zumuntar da tsakanin ku da su, wa sadaqatin ko don abin nan abutar da tsakanin ku da su, ga ku kuna nuna soyayya, kuna nuna soyayya gare su. Wala yuhibbuna ku, amma ba su son ku, li mukhalafatihim lakum, domin sun saba muku fi dini, duk wanda ya saba ga addini bai son ka. Wa tu'minuna bil kitabi kulli, kuna imani da littafan sama duka ko kuma littafin Qur'ani duka. Wala yuhibbuna su ku ba son ku, wal halu annakum tu'minuna bi kitabihim, kuna imani da littafin su. Fama balukum tuhibbuna, to me yasa ne ku kuna son su, wa hum la yu'minuna bi kitabikum, alhali su ko ba su imani da littafin ku. Wa idza laqukum qalu amanna, in sun ka hadu da ku sai su ce mun yi imani, ai mun yarda abin da kuke akai ne gaskiya ne. Wa idza khalau, amma in sun ka koma daban su kadai, addu alaikum al'anamil, sai su dora cizon yatsu akan ku don hushi. Min al-gaid, wato don hushi, shiddatul ghadab shine tsananin hushi. Lima yarawna, don abin da suke gani, min tilafi kun sun ga halayen ku ya hadu, sai su yi ta bakin ciki, suna cizon yatsu. Wa yu'abbiru an shiddatil ghadabi ba'd al-anamil, wato kenan bi addil anamil, wato ana nuna wa cizon yatsa yana nuna wa kushi, wato majazan, domin galibi mai hushi sai kaga ya ɗauki yatsa ne yana cizo. Wa in lam yakun sama addun, ko da babu cizon yatsa ana cewa ai ya tafi yana cizon yatsa, ma'ana cewa to ya tafi da kushi. Qul mutu bi gaizikum, wato kace musu ku mutu da kushinku, ai ibqaw alaihi, ku dawwama akan shi, ila al-maut, zuwa ga mutuwa. Falan tarau ma yasurukum, ba za ku ga abin da ke faranta muku rai ba, ba za mu bar abin da muke akai ba. Inna Allaha alim bi zati sudur, kuma Allah masani ne ga abin da a cikin zukata, ai bi ma fil qulubi, ga abin da a cikin zukata ya sani. Wa minhu ma yadmuru haula, daga ciki akwai kiyayyar da suke koyewa. Allah ya tsare mu daga gare su. To ci gaba.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
In tamsaskum hasanatun, in wani abu mai kyawu ya shafe ku, in wani alheri ya shafe ku, kun ka samu cin nasara ko kun ka samu wata ganima, tasu'uhum, wannan zai bata musu rai. Kullum in kun samu wani jin daɗi, wani abin da ya kamata ya farin ciki, to wannan zai bata musu rai. Wayan tasabkum sayyi'atun, in wata cuta ta same ku, wato kamar kun ka wata musiba, yaƙin ku ya karye, ko kuma an kai muku fari, yabrahu bi asasi, farin ciki da wannan musiba. Wato abin nan, wal ma'ana annahum mutanahun, masu kai matuƙa ne fi adawatikum, ga kiyayyaku. Falam tuwalunahum, saboda falima tuwaluna, dan me kuke zumunta da su, kuke abin nan soyayya da su? Fa itani buhum, ku nisance su. Wa in tasbiru, amma in kun kai hankuri bisa ga cutarwar da suke yi muku, wa tattaku, kun ka ji tsoron Allah, fi muwalatihim, kun ka bar kiyayya a soyayya da su, wa gairi hawa, to ga abin nan soyayya da su da wanin su, kun ka ji tsoron Allah, la yadurrukum kaidahum shay'a, wato mugun dibara su ba ta cutar ku da komi, bilan middad wa tashdid la yadurrukum, wa quri'a bi kasriha wa sukuni ra, la yadirkum kenan, min darra yadiru wa min dara yadiru. Kun fahimta ko? Wato kan mugunya dibara su ba ta cutar da ku da komi. Inna Allaha bima ta'maluna muhit, kuma Allah mai kewayewa ne ga abin da kuke aikatawa, ai alimun, wato masani ne da abin da kuke yi. Fa yujaz yahum bi, yana saka muku ko yana saka musu. To, ci gaba.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
To, wa fi ma yati bayanul kuffari, ga abin da attafe, ayar da attafe akwai bayanin kafirai, la yastati'una an yadurukum, ba su iya cutar da ku, ma tamassakatum bil irshadati allati tatikum min Allah. Ga wasu hukunce hukunce nan da attafe da wasu fa'idodi, in kun riƙe su, duk yadda kafirai suka yi suka so su cutar da ku, ba su iyawa. Ku saurara ku ji. Wazkur ya Muhammad li ashabika, ambata masahabbanka, ka ambata musu ma wa qamil al ahwali, abin da ya auku na halaye, annashi'ati min adami sabr, wadanda yake suna faruwa saboda rashin hankuri. Ala tamasuki bi amrillah, wato hankuri ga riko ga umarnin Allah. Li ya'lamu annahum illa zama, don su sani cewa in sun lazimci hankuri, in lazimu sabra, in suka lazimci hankuri, la yadurrum kaidul kafara, wato mugun dabara masu kafirci ba zai shafe su ba. Wato abin da attafe zai nuna muna waɗanda yake ba su yi haƙuri ga bin umarnin Allah ba, abin da ya same su. Ashe kenan kamar an ce muna mu yi hankuri, mu riƙe waɗannan hukunce hukunce waɗanda Allah zai faɗa muna. In mun ka riƙe, duk yadda kafirai suka so cutar mu, ba za su iya cutar mu ba. To gashi nan. In gadauta ko wa in gadauta, ka ambata wato lokacin da kai sauko min ahlika, daga mutanenka, tubawu al mu'minina maqa'idan liqital, kana zaunar da mu'minai wurin wuraren zama na yaki, wato abin nan don yaki. Wallahu sami'un li aqwalikum, Allah mai saurare ne ga maganganunku, alimun, masani ne bi ahwalikum, ga halayenku. Wannan yini shine ranar Uhudu. Kharaja sallallahu alaihi wasallama bi alfin, annabi ya hita da 1000 au illa 50 rajulan. Annabi ya fita da mutum 1000 ko kuma dubu ba ɗari ba hamsin, wato kenan 1950.
950.
950 fa. Wal mushrikuna 3000, su ko kafirai 3000. Wa nazala bi shi'bi yawm as-sabt, wato sai annabi ya zauna abin nan cikin rango kusa ga Uhudu, wato rana ta abin nan yawm as-sabt, rana ta bakwai, sabi Shawwal, wato 7 ga Shawwal, sanata 3 min al-hijra, shekara ta uku daga hijira. Waja'ala zahrahu wa askarahu ila Uhud, yammai da bayan sa zuwa Uhud, wato kenan ya ba Uhud baya. Wa sawafu, ya daidaita sahuhuwan musulmi.
Wa ajlasa jayshan min ar-rumat, ya zaunar da wani yaƙi na abin wani ɓangaren yaƙi na maharba. Wa amar alaihim Abdullah ibn Jubair, yasa Abdullah ibn Jubair ya zan shine shugaban wannan ƙungiya ta maharba. Ya zaunar da su da sabil jabal, ƙasa ga abin nan gehen dutse. Wa qala indahu anna bin nabli, wato ku dibi in kafirai sun hito muna ta wannan jaha, wato ku yi musu yayyafi da abin nan da kibau, wato ku kare mu. Wala ya tuna min wara'ina, kada su zo muna baya gare mu. Wala tabrahu, kada ku gushe daga wurin ku. Gulimna aw nusirna, an rinjaye mu ko kuma mu mun ci nasara, duk yadda an kai kada ku tashi daga wannan wuri, ku tsaya nan. Wato haka annabi ya ce ma waɗannan yaƙi, wato an hito ga yaƙin Uhud. To me ya auku? Idza hamat ta'ifatani.
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
To wa idh hamat ta'ifatani, ka ambata kenan lokacin da jama'a biyu sun kai niyya minkun daga cikin ku, wato su ne Banu Salma wa Banu Haritha janahal askar. Wato kun san yaki ana kasa shi kashi biyar: fikafukai da wuya da baya, sannan da tsatsakiya. To waɗannan fikafukan yaƙi Laraba sai suka yi kamar za su ji tsoro, wato suka yi niyya an tarshe la, wato su ji tsoro, tajibuna su ji tsoro an kita su bayyaki wa tarji'a lima lamma raja Abdullahi ibn Ubayy. Wato bari abin da musan kissar don mu ji daɗin fahimtar ta ga Qur'ani. Wato lokacin da musulmi suka ci nasara ga Badar, suka kashe kafirai, suka kama wasu, to sauran kafiran da koma gida sai suka tara dukiyar da dama musulmi sun fita don su karɓe, suka ce wannan za mu ɗauka fansa da ita. Sannan kuma suka yi niyya suka fita da niyyar ɗaukar fansa, domin ya zan abin kunya gare su, musulmi sun ci nasara akan su tsakar kasuwar Badar, labari ya watsu. To shikenan sai suka abin nan suka fito da dare, ba san labarin su ba, sai sun kawo kusa ga Madina. To da an ka ji labari ga su sun iso, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi sahabbai shawara: ni kun ka gani, in mun yi zaman mu cikin Madina ba za su iya shigowa ba, in ko kuma mi kun ka gani, ko mu hita ko mu zauna? Sai suka kasu samari cikin gida kamar mata ba, kafirai su taho suna waje, kila sai mu fita. To wannan har yasa annabi ya tafi ya sa abin nan la'ama, wato kayan yaƙi, sulkensa. Kamin ya fito da tija suka ce kun sa annabi hita yaƙi tun bai shirye bai yi nufi ba. Saboda haka a lokacin da annabi ya fito, to ba yiwuwa shi koma shi aje sai ya gamu da makiya. Shikenan aka fita wajen Uhud, domin kafirai ba za su biyo daga kudu ko daga gabas ba, domin akwai wasu duwatsu buƙaƙe waɗanda yake sun kewaye Madina, sai dai daga wajen arewa. To saboda haka wato annabi ya fita har ya kai Uhudu, ya sanya abin nan yaƙin sa, ya goyi abin nan Uhudu na baya gare shi, wato an kai kariya da shi. A gabas ga Uhudu akwai hanya da in an kewayo akwai wani ɗan dutse kusa gare shi, ana ce mishi Jabalur Rumati daga baya. To nan an ka aza waɗannan masu harbi, an ka ce su zauna nan, duk abin da an ka yi, musulmi sun ci nasara ko ba su ci nasara ba, su kada su tashi daga wannan wuri, in kafirai sun biyo nan su harbe su. Bayan haka nan sauran yaƙi yana fuskantar abin nan, yana fuskantar yamma da kuma arewa, inda abin nan kafirai suka fito. To ana cikin haka kafirai da sun ka taho, sai musulmi aka fara yaƙi, wato annabi ya zazzaunar da mutane kowane wurin da ya kamata. Da aka fara yaƙi sai musulmi suka samu cin nasara, suka kore su. To waɗannan maharba sai shaiɗan ya shigo abin nan ya shiga cikin su, yace za a kame bayi a barku a kwashe dukiya ba da ku ba. Saboda haka sai suka ce mu ba za mu zauna ba. Shugaban su ya.